Yau Asabar dai 9 ga watan 5 ne muka shiga sati na shida da dokar hana zirga-zirga a jihar ta Kaduna sakamakon wannan annoba da ta addabi duniya ta cutar coronavirus, ko mu ce COVID-19. Na zagaya kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda ne karo da 'yan kasuwa tsaye curko-curko ba su buɗe shaguna ba. Na yi kuma karo da shugaban kasuwar ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda na tambaye shi ko me ya hana 'yan kasuwan nasu buɗe shaguna. Alhaji Ibrahim Sha'ibu Dauda ya buɗe baki ya ce mun.
To ai ita dokan nan hakikanin gaskiya ta yi tsauri, saboda kaga a ce kullum ɗan kasuwa shi galibin su sai sun fita suke nemo abin da za su ci su kawo ma iyalinsu. To an ce wannan abin tunda duniya ne gaba ɗaya, kuma su mahukunta, ma'ana shi mai girma gwamna, ya ga cewa wannan hanya ita ce wadda za a bi, ita ce mafita yadda za a dakatar da yaduwar wannan cuta, aka kulle ainihin gari, sai ana barin kwana 2 ana fita a ci kasuwa. To kaga shi ga ɗan kasuwa wannan kwana 2 ya mai kaɗan, domin akwai wanda sai ya fita yake nemo abin da zai ci. To kaga dan ka fita kwana 2 ka nemo abin da zaka ci na kwana 2n nan ba zai wadatar har zuwa kwana 5 ba. To amma mu bayan da muka iya, mu ba masu bin doka ne, dole ne mu yi haƙuri ganin cewa wannan cuta ba ta yaɗu ba, an da an tsaye da ita. To a ƙarƙashin wannan al'amarin ya taɓa 'yan kasuwa ne kai tsaye, saboda da yawa in ka fito kwana 2n nan ka sai da abin da za ka siyar, kuɗin nan fa zuwa za ka yi ka kashe su wurin cin abinci. Wata satin ma ka ƙara zuwa ka yi ciniki ka ƙara kashe kuɗin. To mu muna tsoron cewa idan wannan abin ya zo ƙarshe, mutum zai koma shagon shi ya tarar da shagon shi fa ba komai, saboda in ka je kai cinikin nan ba abin da ka saida ba fa zuwa kake ka so ka zo ka maye gurbin su ba, saboda galibin jihohi ma a rufe suke. To kaga wannan abin mu muna tsoro, 'yan kasuwa muna tsoron halin da 'yan kasuwa za su fada. A dan haka ne muke kira ga gwamnati, duk wani tallafi da za a zo a kawo shi na maganan wannan raɗaɗin wannan abin nan annoba, to lallai 'yan kasuwa ya kamata a fara nemowa, saboda su ne akwai su waɗanda za a taimaka ma a cikinsu. Haji.
To, misali mai girma ciyaman, ana ganin kamar yawancin jihohi, wasu jihohin ana ba su lokuta sannan a ce a buɗe shaguna. Amma nan Kaduna, ganin cewa cutar bata kai yawa kamar ma wasu jihohin ba, amma ana ganin kamar nan jihar akwai tsaurarawa da yawa. Ku 'yan kasuwa, ku ne shugabannin 'yan kasuwa, ba kwa ganin kamar yin hakan zai iya haifar da matsala nan gaba?
Wato gaskiya muna ta addu'a Allah ta'ala ya sa kar wani abin da zai zama matsala ya faru, domin mutum wanda yake sai ya fita ya nemo abin da zai ci, ya zama na cewa an ce zauna, kila a gidan nan ba komai, ba nau'i na abinci, ba abin siyan abincin. Na samu labari da yawan mutanen mu 'yan kasuwa ba sa sahur, ba su da abin buɗe baki, haka ake ta zama. To kaga 'yan kasuwa wallahi sun yi biyayya ga gwamnati. Ina fata gwamnati ta duba ta gani waɗancan jihohi da aka ce sun buɗe sun saka mu mutane mara, a duba a gashin wani hanya aka bi yadda har aka saka musu mara ɗin nan, in zai yiwu nan ma Kaduna a zo a yi mana haka. Amma a baya ni na san waɗanda suka kamu da wannan cututtuka, kamar yadda muke gani a kafafen yada labarai, mutum huɗu ne, aka zo biyar, aka zama shida. To amma yanzu alƙaluma suna nuna har an kai kusan 80 da wani abu. To kaga wannan mu muna so ne a ce an ragu maimakon a ƙaru. To kila wannan ƙaruwar ta ƙara sa su hukuma, su gwamnati su ƙara cewa za su riƙe mutane. Amma ni abin da nake faɗi cewa kamar a wannan kasuwa tamu, har yanzu ban ji wani ɗan kasuwanmu wanda aka ce yau ya kamu da wannan lalura ba. To ka gani, a zo a sa mana ƙa'idoji, ina mai tabbatar maka za mu bi ƙa'idojin nan, abin da ya shafi wanke hannu da tazara tsakanin juna da duk wasu abubuwa da za a iya bi, za mu bi, saboda kada corona ta zama mana biyu. Maimakon corona ta wadda ta yaɗa duniya, kar kuma a samu koronan yunwa na sakamakon rashin fita da ake yi.
Misali yanzu idan gwamnati za ta ba ku dama ku buɗe shaguna, wani irin dokoki kuke so gwamnati ta gindaya muku?
Ai ina mai tabbatar maka duk dokar da gwamnati za ta gindaya mana akan mu buɗe shago, wallahi za mu bi. Akwai da kanmu za mu nemi kuɗi mu sai sanitizer, za mu nemi kuɗi mu sai wannan sabulun wanda yake kare cututtuka ɗin nan, mu samar da ruwa wanda za a dinga wanke hannu. Sannan kuma za mu ja layi, ko da fenti ne za mu iya ja tsakanin tazara tsakanin wannan da wannan, in ma kwastomomi sun zo, in ma cukuɗaɗɗe ne a cikin kasuwa, za mu tabbatar da cewa mun tare gate. Sai in mun ga kasuwa ta cika, to za mu tabbatar da ba a ƙara shiga ba sai an rage.
To duk wannan abin nan da gwamnati za ta shimfiɗa mana dan ganin a buɗe kasuwa mu ci gaba da harkar mun Allah da za mu bi wannan doka don ganin cewa mutanen mu sun shigo kasuwa, sun yi sana'a, sun samu abin da za su kai gidajensu.
Kana ganin 'ya'yanku za su bi wannan doka?
Da izinin Allah za su bi. Ai mu muna da faɗa aji, idan muka faɗi musu muka ce to ga abin da muke so, ga abin da muke so, mun san za su bi. Tunda ko yanzu din ma ba mu zauna ba, waɗanda suka tafi makarantun firamare muna bin su, muna zuwa muna ƙara gaya musu cewa to ku tabbatar da kun bi wannan ƙa'ida na maganan tazara, sannan kuma ku tabbatar da cewa duk in kuka yi hudda ku dinga wanke hannunku ko kuma ku nemi sanitizer, wanda da sanitizer ma na riƙe ina ta yawo da shi ina nuna musu. Sannan kuma abin da ake rufe hanci shi ma a tabbatar da cewa an rufe hanci da shi. Sannan kuma ina kira ga gwamnati, kwana biyun nan da ta bari, da an bar Laraba da Talata. To Laraba da Talata ɗan kasuwa idan ya zo ya sana'a yana da hudda da banki. To kaga banki kuma ba sa zama ranar da ba ranar aiki ba. To Asabar ɗin nan ba banki, banki sai ya zama na cewa ranar Laraba ne kawai. To sakamakon haka ya sa bankuna suna cika fiye da yadda ake zato. Kuma kaga in ya zama na bankuna sun cika, to wannan ka'idar na tazara kaga ba ta kenan. So ina so kwanakin nan da ake yi da kamar a ce Talata, Laraba, ko kuma a nemi wani kwanan a ƙara, ya zama na cewa dai a cikin ranakun aiki ne kwana biyun nan, saboda a samu cunkoso, a samu rage cunkoson da ake yi a bankuna. Saboda ɗan kasuwa in yi ciniki akwai wanda ba zai iya ɗaukan kuɗin ne kai gida ba saboda tsaro, banki zai je. To banki kuma yau Asabar in an yi ciniki a bankuna ba sa aiki Asabar. To kaga wannan shi ma ina kira wannan dabarar a ƙara nemo wata dabarar, a cire wannan Asabar a maida ita ta zama a Laraba da ko Alhamis ko Laraba da Talata, ya zama dai ranar aiki ne.
Misali, akwai wasu ƙorafi da kuke samu wajen 'ya'yanku na kasuwa, musamman a yanayi na matsi?
Akwai ƙorafe-ƙorafe da dama, saboda ita wannan dokar ko da an fito kasuwa an ba da izini ne kawai a sayar da kayan abinci da kayan masarufi da kuma magunguna. To kaga akwai waɗanda su kuma sana'a su wanda su ne suka fi marin jayi, waɗanda suke sai da wasu kayayyakin daban wanda ba na abinci ba. Kuma musamman wannan watan na azumi, a wannan watan ne ake siye-siyen kayan sallah, ake siyan zannuwa, ake siyan yadiddika, ake siyan takalman yara, ake siyan yan kunne, ake siyan kayan shafe-shafe. To kaga waɗannan kuma duk ba su a cikin kayan abinci. To su kuma waɗannan masu sana'a akwai wanda ya je ya yi odan kayan nan kamar wata 6 da ya wuce, ya zo saboda tsimin wannan watan. To kuma idan ya zama na cewa bai sai da su a wannan watan ba, kayan nan za su yi expire, zai yi asara. To duk mun sami irin waɗannan koke-koke. Sannan kuma da yawan su kuma sun ce abin da suke riƙe da shi a hannunsu ya ƙare, a ba su dama su shigo kasuwa su sai da kayansu saboda su sai abinci su koma gida. So kaga muna ta yin wannan kiraye-kiraye, muna roƙon wannan ya kai kunnen mai girma gwamna ya duba waɗannan mutane masu sai da sauran nau'in kan kayayyaki wanda ba na abinci ba, su ma dan saka musu mara su fito su sai da kayansu saboda su samu abin da za su yi kayan abinci su je su kai gida. Yawa.
Ciyaman, da ƙarshe wani kira za ka yi ga 'ya'yan ƙungiyar?
Wato kiran da zan yi ga 'ya'yan ƙungiya, ina kira ga mu yi haƙuri da wannan iftila'i da ya samu 'yan kasuwa, tunda dai 'yan kasuwa ne na duniya baki ɗaya. Mu a nan, musamman a nan jihar Kaduna, idan ya zama na cewa an ce watan azumi ya zo, a wannan watan ne ɗan kasuwa in ana bin shi bashi ya cinikin da zai biya bashi. A wannan watan ne ɗan kasuwan da bai da jari yake cinikin da zai samu jari. A wannan watan ne ɗan kasuwa in yayi shekara ma bai yi ma iyalin shi kayan sallah ba, bai musu sutura ba, to a wannan watan zai samu abin da zai musu sutura. To yau gashi wannan watan ya zo mun kasance a gida. Saboda haka nan mu ta addu'a Allah ta'ala ya sa mu ci wannan jarabawa, Allah ya sa bayan wannan jarabawa ya zama na alheri.